Sunanta Majalisu Rasulullah, gurin zaman Annabi kawai. In Annabi ya tashi, wani baya zama kan ya dawo. A'a, sai dai a rufe ta, kai ka tsaya a taka kujerar. Kujerar ka kuma tazararta da kujerar Annabi rai ne da ba rai, rai ne da ba rai. Inda Annabi yake, tazararsa da inda wani yake rayuwa akwai ne da babu. Shi yasa mai ilimi bai isa gano Annabi ba, mai ido bai isa risko Annabi ba, mai hankali bai isa gane Annabi ba, saboda ai kai mutum ne, kana iya gane abin da mutane suke yi ne. To shi Annabi ya je inda mutum baya tasiri.
Wanda ake magana, al'arshi ma da ta yi rawa da ya bayyana, nutsar da ita. Dutsen Uhudu da ya hau yana girgiza, cewa ya yi: "Uskut ya Uhudu, fa inna ma alaikan nabiyu." Ni ne akan ka, ishiru. Dutse, dutse, ya kuma mutum. Annabi yana da alaƙa da mutum, kuma yana da alaƙa da abin da mutum ya mallaka. Annabi yana da alaƙa da kai, yana da alaƙa da kayanka. Mutum daban, kayan mutum daban. Mutum daban, abin da mutum ya mallaka daban. Kai daban, ranka daban, kamar yadda kai daban, jinka daban, ganinka daban, kai daban, hankalinka daban, kai daban. Saboda za a iya samun ka amma ba a samu hankalinka ba. A samu hankalinka, kai kuma a neme ka a rasa. Idan har alaƙar jikinka da Annabi ba ta iya tankwara ka, ka nutsu inda ake faɗar Annabi ba,
to sai a baka da kanka. Ina yawan faɗa, Annabi ba abun wasa ba ne. Bi zikri salihina tatanazzalu rahma. Bayi na gari ma in ana ambatan su, rahama ce take sauka. Ya kuma Annabi? Mala'ikun nan da Allah ya ce musu: "Idza marru bi riyadil janna farta'u", in kuka samu dausayin aljanna ku tsaya ku kiwo. Yayin da suka zo suka same ka kana surutu, me za su gaya wa Allah? Ga wani can ana faɗar Annabi yana magana. Bayan sai da Allah ya sa duniya ta yi shiru, ya saukar da Annabi. Kowa a haukace, kowa a birkice, shekara da shekaru an rasa mai hankalin da zai kama duniya ya nutsar da ita.
Fa zahara. La ilaha illallah. Yana zuwa sai Allah ya biyo shi da wani tambari: ja alhaqqu. To ga gaskiya nan ta zo. Kaga duk wanda ba shi ba, ya sunan shi? Ƙarya. Gashi nan ya zo. Shi huwa alhaqqu allazi haqqaqa alhaqqa fasara alhaqqu haqqu bi tahqiqi Muhammad rasulillah.
Gaskiyar ma Annabi ne ya gaskata ta. Allah mai kyauta ne, ta ina ake ganewa? Ta kyautar Annabi. Allah mai girma ne, ya za a fahimta? A kalli girman Annabi. Allah ya isa, ta ya za a gane isar Allah? Kalli isar Ahmadu.
A'a, shine alam ɗin da ake gane Ubangiji da shi. I to ashe shine halifan Allah. To shi ina nashi halifan? Babu, babu.
Shi halifan Allah ne, dan abin da ake nema a gurin Allah a samu gurin Annabi. Duk abin da ko baka samu a gurin Annabi ba samu a gurin wani shi ba.
Gaya min halifan da ya tsaga wata. Sai na Abubakar ya tsaga? Sai na Umar fa? Sai na Usman fa? Imam Ali fa?
Gayan halifan da ya taka dutse sawu sai fito. Gayan halifan da ya kalli sama ta zubar da ruwa. Gayan halifan da ya ce ruwan ya tsaya kuma ya tsaya. Gayan halifan da ya magana da damo. Gayan halifan da ko kusa da al'arshi ya je. Wane ne? Wa ya halifance shi? Kujerar Annabi sunanta Majalisu Rasulullah, gurin zaman Annabi kawai. In Annabi ya tashi, wani baya zama kan ya dawo. A'a, sai dai a rufe ta, kai ka tsaya a taka kujerar. Kujerar ka kuma tazararta da kujerar Annabi rai ne da ba rai, rai ne da ba rai.
Inda annabi yake, tazararsa da inda wani yake rayuwa akwai ne da babu. Shi yasa mai ilimi bai isa gano annabi ba, mai ido bai isa risko annabi ba, mai hankali bai isa gane annabi ba, saboda ai kai mutum ne, kana iya gane abin da mutane suke yi ne. To shi annabi ya je inda mutum baya tasiri. Mutum baya tasiri, annabi ya je gurin. Ya sunan shi a gurin? Da Jibrilu zai zo duniya, ba da sufarsa Jibriliya ya zo ba. Ka gane ai? Ba da sufa Jibriliya ya zo ba, sai ya zo da sufa insiya, sufar ɗan adam, saboda wannan alam ɗin sufarsa ba za ta ɗauke shi ba. Da zai sako ɗan yatsansa, duniya sai ya rufe ta duka. To ta ina zai shigo? Sai ya koma mutum. Sai da aka mayar da shi mutum sai ya shigo duniya. Fata masala laha basharan sawiyya. Allah ya mayar da shi mutum sai ya shigo duniya. An yi haka? An yi haka? To da annabi ya je inda Jibril yake rayuwa, shi kuma me aka mayar da shi? A'a, sai kun bani amsa. Ina yaron nan yake? Ibrahim, a bashi 1000. Ya ce yadda yake haka yake, la ya tagayyaru, baya canzawa, baya canzawa. Shi kowane magnet, halittar jikin annabi, halittar jikin annabi ta yi muɗabaka da halittar kowane jinsi. Annabi to ta taimaki kanta. To ai ajiye ta zamu mu ci gaba. Halittar jikin annabi ta yi daidai da duk inda wani halittar Allah yake rayuwa. Shi yasa aka tafi ga Jibrilu ga annabi, aka yi tafiya. Jibrilu ruhu ne, shi kuma annabi haske ne. An fahimce ni? Jibrilu ruhu ne. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr khairu min alf tanazzal malaikatu war ruhu. Jibrilu kenan, ruhu ne. To yau gashi za a yi tafiya tsakanin ruhu da haske, kuma tafiyar ruhi a nan yanzu a zahiriyar mu ta fi tafiyar haske, saboda yanzu haske in ka haska ya tafi, akwai inda zai tsaya, akwai inda zai tsaya. Shi kuma ruhi yanzu kana nan kawai sai zuciyarka ta ji ga ka a ƙofar gidan annabi, ruhinka ya je, ya je, ya tafi, ya je kawai. Shi ne ruhi. Kana nan kawai za ka dinga kawai ga ka a guri kaza. To tafiyar ruhi kenan, kan lahaza, kan lahaza ya je. To dan Allah ya nuna wa duniya annabi ya shiga ruhin ya farke, sai aka haɗa tafiya ga ruhi ga haske, sai annabi ya batar da shi, ya batar da shi. Ga shi ne tafiya ake, sai Allah ya ce kai Jibril, dawo gefe, dawo gefe. Subhanallazi asra bi abdi. Kai Jibril, waye ga da kai aka je? Da kai aka je? Kai ka tafi ne da jasadi Muhammadi, kai kun yi tafiya ne da jiki Muhammadi, ba da ainu zati Muhammadu ba. Jikin annabi ka tafi da shi, ba da annabi ba. Me iya tafiya da annabi? Lattakastu khalilan lattakastu Ababakarin walakin ni khaliliyar Rahman. Annabi ya ce da zan yi aboki da na yi Abubakar, da ni ina da aboki da Abubakar ya zama abokina, sai dai ni abokina Allah ne. Kai walakin ni khaliliyar Rahman, haka annabi ya faɗa. Badaɗi na, abokin taɗi na Allah ne. Ko ba haka yake ba? Ba haka yake ba? Ba haka yake ba? A da wa suke hira? Ka ji Allah na magana da wani? Gaya min kafin ɗin wani bayan ta annabi. Kafin mukaɗabu nunan ta wani bayan ta annabi. Alam nashrah laka sadaraka wa wada'ana anka wizraka allazi anqaza kuma zaharaka inna a'tainaka wallahu ya'simuka alam nashrah laka, sannan wa innaka la ala khuluqin azimun, sannan wallahu ya'simuka inna kafainaka sanuqri'uka fasayakfika wala sawfa yu'dika wallahu ya'simuka la amruka inna kafainaka inna a'tainaka. Duka kafin ɗin nan ta annabi, saboda Allah yana so ya tabbatar ma ba fa da wani yake zancen ba, da shi yake. Kafin mukhadabi
Shi da shi suke zance. Sallallahu alaihi wasallam. Sharif sun da zuwa. Ana ji na? To dan haka sai Allah ya ce Jibril ba da kai aka yi ba. Kai ka tafi da jasadi Muhammad. Amma Allah ne ya tafi da annabi. Saboda Allah bai barin wani yayi wa annabi aiki, kamar yadda annabi bai barin wani yayi wa Allah aiki. Wani ba yayi wa Allah aiki sai dai yayi irin aikin da annabi ya ce yayi. An fahimce ni? Kamar yadda wani ba yayi wa Allah aiki sai dai annabi yayi. Waye limamin yi wa annabi salati?
Allah.
Waye limamin yi wa annabi salati? Allah. Waye limamin yi wa Allah sallah? Shikenan. Shikenan. Tit for tat. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa